Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya ruwa kuma?
To alhamdulillah, ji Muzammil.
Tun shekaran jiya ake sabgar ruwa.
Yi wallahi, ai haka ake so, ga gari ya daɗi ya sanyi.
Eh, barista ya ki zuwa noman gona.
Ai.
Ya buga ne je kotu.
To ya za a yi? Allah ya ba mu ba a kayan abinci mai albarka.
Amin amin.
Ka san ita kotu ita ce gonarsa ai su.
Sosai.
Har yanzu dai da zan shigo wani sake kira na ce dan Allah dan Annabi shirin ɗaurin ɓoye magana da kakkausan murya akan masu gidajen biredi. Tun da fulawa ta yi tsada ta ₦85,000 suka kakkara kuɗin biredi kuma suka rage yawansa. Fulawa tun daga lokacin kuma saukowa take, sai da aka samu rage a buhun fulawa ₦25,000 rage. Amma daidai da ƙwayar zarra ba su rage biredi nan ba, su rage masa kuɗi koya ba. Wani ma da na ji ya ce wallahi duk gidan biredin da kaje za ga an yi fenti, an gyara shi, sun yi motoci, za ga duk mai gidan biredi ya ƙara arziki.
To ai ka san wasu abubuwan kullum al'umma sun fi jin daɗin a ce wai jagorori su ne azzalumai. Wanda kuma su ma kullum ƙoƙari suke duk wanda ya samu dama ya ci zalin ɗan uwansa talaka. Wannan ba daidai ba ne ba. An yi ɓaɓatu a kan tsadar fulawa da ma tsadar abinci in general, wanda kuma yanzu Allah a cikin ikonsa ya kawo sauƙi inda abubuwan suka yi tashin goron zabi yanzu suna sauka. To kai kuwa bai kamata i zamanto wannan sauƙin da Allah i bawa bayinsa a ce ka tare kai kaɗai kai za ka amfana, al'umma su ci gaba da zama a cikin kunci da kaka na kai.
Wallahi barista, wani ɗan kasuwa yake ce min da yawa masu gidan biredin nan ma fulawa ba su ake, sai sun yi biredi suke biyan kuɗin.
Gaskiya ne.
Kaga ba wani wahala ba tashi.
Ba wani wahala, zaka ga on credit suke ɗauka.
Saboda Allah.
Zaka ga supplying ɗinsu ake yi, sai sun yi za su mayar su cire ribar.
Duk fulawa ka samu ragin 25,000 amma ka kasa rage wa al'ummar musulmi.
Wato Muzammil, shi ɗan adam da kake gani.
Ɗan Najeriya.
Ina zuwa ka saurare ni, generally ɗan adam yana da son zuciya. Hukuma, gwamnati ita ce take saita shi. Babu wani abu da zaka zo wa da mutum wai ka ce ya daidai. Shi yasa aka yi doka, aka yi oda, aka yi hukunci. Tun wuri shi yasa kaga muna nuna yatsa akan irin waɗannan matakan da ake ɗauka waɗanda yake janyo inflation ɗin nan. Ƙasa irin Najeriya wacce gwamnati ba ta iya tsayawa ta tabbatar da tsarin yadda za a gudanar da al'amuran al'umma za su samu sauƙi. To tun wuri ma kar ta haifar da irin wannan matsalar ta ai devaluating kuɗi, a janyo wani abu da abu zai tashi. Abu ne mai wuya abu bayan ya tashi wai ka tunanin ɗan kasuwa wai ya dawo a ƙasa kamar Najeriya wai ya tausaya wa al'umma, da wuya. Ka gane ko gwamnati da sauransu, ka gane ko ba mu da dokoki na price control. Ban sani ba barista, muna da dokoki waɗanda suke controlling price?
To zaka ga dai a zahiri in ma da akwai ba sa aiki.
Ka gane ko?
Amma barista, a wannan gabar gwamnati za ta iya sa musu haraji su ma.
Za ta iya.
To ai yanzu akwai Ai akwai hukuma guda kamar yanzu a jihar Kano akwai consumer protection wanda za ta bawa shi talaka mai siya, ka gane ko, kariya.
Gidan biredi.
Kuma na ɗauka ita kariyar nan har da irin waɗannan abubuwan da suka shafi farashi da makamancin haka.
A dokoki na consumer protection da sauransu ba su da hurumi akan control na price, suna da hurumi ne akan quality na abinka, kakkai abin da zaka yi almundahana a cikin abin. Amma issue na siye da siyarwa na price na abubuwa yana hannun mai siyarwa. Ka gane ko da ta shiga, in aka samu waɗanda suke tsayayya suka tafi kotu za a samu matsala. Kawai dai mutane su ji tsoron Allah, kuma gwamnati ta kiyayi irin fito da matakan da abu zai sama. Ba iya Najeriya ba musamman, a ƙasashe da dama zaka sai abu shekara 5, in ka koma zaka ga a wannan price din yake, bai canza ba. Sakamakon gwamnati bata ɗauki waɗansu matakai na karya darajar kuɗi ba, na fito da waɗansu irin abubuwa na zalama na ƙarawa masu da kayayyaki haraji da sauransu kayan su tashi. Duk hauhawar farashin da muke samu a Najeriya, Muzammil, abubuwa ne waɗanda suke faruwa da gangan, ba wai daga Allah ba ne. Zalama ce da kwalama. Mun samu masu mulki waɗanda ni ban taɓa ganin mayatattun masu mulki ba irin waɗanda aka samu daga shekara ta 2015 kawo yanzu.
Allah ya kyauta. Akwai buƙatar musamman gwamnatin jihar Kano, muna kira ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, a san yadda za a yi a nemi hukumomin da suke kula da gidajen biredi a zauna da su. Gwamnati ta ja musu kunne. An samu ragin fulawa amma sun ki tausaya wa al'ummar musulmi. Biredin ₦700 yau 1,500, 2,000 ake sai da shi. Babu tausayi, babu imani a gurin mutanen nan.
Ka kai kuka gidan mutuwa. Gwamnati ce kadai za ta iya bin dabaru Ko da na kewaye ne a bayan doka, akwai hanyoyin da gwamnati za ta bi ta kuntata musu idan suka kuntata wa al'umma.
Ina tuna lokacin Lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso an yi haka da masu fiya wuta da suka ƙara kuɗi.
Ko da doka bata ba da dama ba, ka gane ko? Ka gane wani abu, abu na biyu mu Kana ji, saurara nika ji, akwai matsala ta mutane su.
Ya ɗau mataki akan
Duk sanda al'umma suke kuka akan tsadar abubuwa, to kamata yayi su yi wannan abin tawaye, sai su yi replacing din shi da wani abu.
To ai mutane ba su iya ba.
Bari in baka wani misali, wa gaya ma ba su iya ba? Kuncin tunani ne yake damun mutane. An taɓa yi wa dankali. Akwai azumin da aka taɓa yi wa dankali irin wannan tawayen, sai da ya sako rugurugu. In suka matsanta muku, ku daina cin abinci da safe da biredi. Akwai hanyoyi da dama, akwai abubuwa da dama da zaka sarrafa.
A daina siya.
Aka daina siya, ba dole mutum ya kura ba. Ni ba dalilin da wani mutum zai zo ya ce ba zai matsanta mun kuma sai na yi mu'amala da kayansa, ba zai yiwu ba. In daga dama sai in kisiya, sai ya je ya samu wanda zai matsantawa. Mu muke ɗaurewa ɓanna gindi. Mutum ya zauna ya gyatsa ya miƙa ya antaya wa kayansa kuɗi, kuma al'umma su zo suna rubuta Ana gaya maka, gane wani abu, akwai laifin hukuma, akwai laifin al'umma, ka gane ko?
Kuma ba wanda ya isa masa magana.
Amma laifi na hukuma ya fi yawa. Su al'umma a yanzu kusan tunanin su ma a karkace yake, ba wani tartibin tunani suke iya yi ba da za su gane ga abin da ya kamata su yi. Amma dai duk wanda ya matsa musu akan kayansa, to su replacing din wannan kayan da wani abu, shine aikin hankali.
Barista, a ce mutum ya daina cin biredi kuma?
Eh to ai akwai hanyoyi da yawa ka fuskanta ko zaka ga akwai gidajen da tuni suka yi sallama da shi. Zaka ga fulawa suke siya, ake sarrafa musu fulawan nan a yi abubuwa kala-kala breakfast.
In dai mace ta san me take, ya kamata ta iya sarrafa fulawa.
Eh, kuma su al'umma za su iya wa kansu karatun tanu. Fulawa ce ana iya sarrafa ta hanya daban-daban.
Za ka yi abinci ya fi 20 da ita.
Yawwa, wanda kuma wani abincin ma ya fi biredin daɗi. To saboda haka inda al'umma za su iya yin yajin aiki ga siyan biredi na sati ɗaya, wallahi za su dawo saiti. Amma ba adalci ba ne ba su 'yan kasuwa da suke ƙera fulawan nan da waɗanda suke abu, komai ya karye.
Suna ta ƙoƙarin 'yan kasuwa suna saukar da kaya.
Ka gane ko? Komai ya karye, kai kuma ka sauƙaƙa wa al'umma. Kuma ita kanta gwamnati ta farka, kamar inda kwamar yake faɗa. Kaga idan baka manta ba, shi ko menene ita gwamnati wani sa'in da hurumi ba hurumi, idan ta yi amfani da kwanjinta, wanda ike cuta al'umma mara gaskiya ikan shiga hayyacinsa. Bari in baka alal takadiri. Kaga akwai lokacin da nake jin wannan hukumar anti-corruption a ƙarƙashin Muhuyi Magaji ta dinga bibiyar har gidajen mai da suke hodin ɗin man fetur da suke sai da shi fiye da farashin da ya kamata a sayi wa al'umma, ka gane ko? Ta dinga yi musu kamu na ƙarfi. Wannan abubuwan ta satan digiri, abubuwa sun canja. To saboda haka akwai hukumomi on the place, ko da ba directly suna maganar cewa a saita price control ba, amma ya kamata a ce ana bin kwakwafin irin waɗannan masu sana'o'i a ga cewa ba a yi wa al'umma irin wannan shaƙun cutarwa ba.
Allah kyauta. Comrade, akwai korafe-korafe da muka samu wanda shirin ɗaurin ɓoye karɓi takardu. Mai girma gwamna ya kaddamar da rabon fansho da za a fara ba 'yan fansho da suka wuce kamar wata ɗaya da ya wuce. A lokacin da aka kaddamar, akwai wanda sun ga kuɗinsu a take, wanda suka yi ritaya za a ba su kuɗinsu, amma daga baya waɗanda aka bar gurin ba a ba su ba. Mai girma gwamna bayan ya bar gurin, waɗannan mutanen a bayan idansa ana yi musu walawala.
Muzammil, na yi mamaki da na ji wannan rahoton, kuma wannan rahoton mun same shi ne daga bakin wanda aka yi wa wannan jagwal ɗin. Dan idan mutum ya tsaya ya aiki da hankali, zai gano cewa akwai tsantsan rainin hankali da cin amana da kuma raina gwamnati kai tsaye a cikin wannan al'amarin. Gwamna ya gwada misali da mutum 400 a Coronation Hall ranar 10 ga watan Julai da sunan cewa za a fara kwatance da su, a fara biyan su kuɗin su na fansho. A wannan lokacin aka tura wasu ka gani, amma sai aka samu waɗansu aka ce suna da matsala a akawun ɗinsu, su je su sauya, su yi menene, su gyara. Waɗansu daga ciki sun gaya mana duk sun yi waɗannan abubuwan, Muzammil, amma an samu waɗansu mutane suna ƙoƙarin danne wannan abin da gwamna ya sa a yi. To akwai matsala irin waɗannan abubuwan, Muzammil. In dai gwamnatin Kano abin da ta yi da gaske ne, samfulin ɗin da ta yi, to ya kamata ta bibi waɗancan mutum 400. Duk wanda yake da matsala, wanda aka riƙe masa kuɗinsa aka ƙi bashi, gwamna ya fidda kwamiti wanda zai kai ƙara kai tsaye a bibi waɗanda aka ba wannan kuɗin, a gano dalilin da yasa ba a ba da wannan kuɗin. Wannan shine aikin hankali, kuma shine aikin amana, kuma shine aikin shugabanci. Lokaci ya wuce da za mu rinka zuba ido ana cin hanci da rashawa da tsantsar cuta da zalunci da dukiyar mutane, Muzammil. Ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan, saboda irin waɗannan abubuwan idan gwamnati ta yi shiru, manazarta irinmu da sauransu sai mu gano cewa tamkar an ba da kafa ne, an nuna cewa an biya mutane, kuma daga baya an kewaye ta bayan fage an hana wasu kuma da sanin Gwamnati, amma idan gwamna ya ɗauki mataki, to tana nuna cewa ba da saninsa ba. Ya kamata cewa wannan abin a ɗauki mataki, don mu waɗanda suke victim a waɗannan abubuwan sun zo sun same mu. In ana son ma mu nuna su, za mu iya sa su rubuta takarda su kai wa gwamna in ana da buƙata.
Barista, ban san me zaka ce ba kan wannan.
To, ni abin da zan ci, ka san mafi yawan lokaci akwai wata magana da Bahaushe ike cewa rijiya takan ba da ruwa guga ya hana. Za ka ga gwamnan jihar Kano ya yi namijin ƙoƙari, ya zo da sabon policy.
Sabon tsari.
Sabon tsari da 'yan fansho waɗanda suka gama aiki sukan sha wahala wajen yadda haƙoƙinsu za su fita. Amma shi ya yi ƙoƙari ya ga cewa waɗanda suka gama aiki lafiya haƙoƙinsu yana fita. To ni kuwa kaga bai kamata wannan ƙorafi da aka kawo a ce ita gwamnati tana wannan ƙoƙari, amma wanda i kamata i samu haƙƙinsa, ka fuskanta, haƙƙi bai zo kansa ba. Saboda haka gwamnati ta ƙara sa ido ta gani. Saboda a ƙarshe ko ma me i faru, watakila su jagorori zargi kansu zai dawo.
Kwamar mu sake dawa ɗaya korafin, shi ma mun samu wani korafi akan umarni da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayar a ma'aikatar gona, Ministry of Agriculture, a ɗauki mutane mutum 1,038. Zuwa yanzu dai akwai korafin da muka samu cewa an fara sayar da wannan ofa ta aikin nan akan kuɗi wajen naira miliyan 1 ne ko 250,000.
Muzammil, ana sai da duk ofa ɗaya naira 200,000, zargin da ake. A baya wanda ake zargin wani tsohon ma'aikaci da aikata wannan abubuwan, wanda gwamnatin jihar Kano ta yi kwamiti, kuma har yanzu an zauna a kan kwamitin ba a yi komai a kai ba, ɗaya kenan. A yanzu kuma wannan ofar ta ma'aikatar gona wanda gwamna ya yi umarnin a ɗauki mutum 1,038. Ita ma ana yawo ana ƙoƙarin a saida ta naira miliyan ɗaya ɗaya.
Miliyan 1.
Wato Muzammil, ni abin nan yana bani mamaki. Ɗaukan aiki fa yana da dokoki da ka'idoji a kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya biyo ƙasa tun daga gwamnatin tarayya, kowa sai ya amfani da shi. Idan ka duba sashi na 17 na kundin tsarin mulkin Najeriya, nake ji subsection 3 ne, wanda ya bayani akan social objective. Ya fito ƙarare bayani, ya nuna cewa all citizens without discrimination on any group whatsoever have equal opportunity for securing adequate means of livelihood as well as adequate opportunity to secure suitable employment. Duk ɗan Najeriya, ai ka gane, wato ka gane wani abu don gwamnati ta san implication ɗin abin, shi sa muke gaya mata cin amanar ƙasa ne, tsantsacin amanar ƙasa ne. Akwai dokar da ake ce mata FCC Act, Federal Character Commission Act, ga barista nan. Procedure number 6 sai da ta ce warning, Muzammil.
Gargaɗi.
Gargaɗi ta yi alamar motsin rai guda uku. Ta ce therefore any person or institution, duk wani mutum ko kuma wata al'umma, that carry out recruitment, wanda ya ɗauki aiki, in whatever form, ta kowane irin ɓangare, ka gane ko, without appropriate advertisement, ba tare da an buɗe aikin nan saboda haƙƙin al'umma ba ne, al'umma su zo su nema abu tsari na adalci a ɗauka, should be committing an offense under section 14, sannan punishable under section 15. In ka tafi section 15, ɗauri ne. Saboda haka clearly criminal offense ne. Gwamnatin da ta yi rantsuwa da Allah za ta kare martaba da mutuncin mutane, bai kamata a ce haƙƙin mutane na ɗaukan aiki ba a zo ana saida shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ka gane al'umma, zaman lafiyar gwamnati da zaman lafiyar al'umma shine ma'aikatan gwamnati. Duk lokacin da babu abu uku a ɗaukan ma'aikaci, to ya nuna cewa ma'aikacin nan za a iya haɗa kai da shi a ci amanar ƙasa. Freedom, equality, justice.
'Yanci, daidaito da adalci.
Ka fahimci me nake nufi? Duk sanda aka gaza samun waɗannan abubuwan wajen ɗaukan ma'aikaci, to akwai yiwuwar wannan ma'aikacin ya ci amanar al'umma. Kana zaton cewa zaka saida wa mutum ofa ta aiki ya ji tsoron Allah ya kare mutuncin jihar da kake? Kana zaton cewa za ka yi wa mutum alfarma ka ɗauki takardar aiki ka bashi bai cancanta ba kamar yadda dokar ƙasa ta tsara, ya ji tsoron Allah ya kare martaba ƙasar? Duk mutumin da kaga ya kiyaye mutunci da daraja aikin gwamnati, to an bi layi na hankali na mutunci wanda aka ɗauki wannan aikin. Da wannan nake kiran 'yan siyasa, daidai da wannan rabon ofar da ake, ofar da ya kamata, muna da dokoki da ka'idoji da ya kamata a bi layin a ɗauke su, sai a rinka raba su a ƙarƙashin wannan rabon, sai ya kasance wasu suna bi suna sayarwa. Wannan zalunci ne, kuma yana ruguza ƙasa, kuma yana janyo koma baya. Kuma duk gwamnatin da take jin tsoron Allah, wanda shugaban gwamnatin yake jin cewa yana jin tsoron ya tsaya a gaban Allah ranar kiyama a tambaye shi, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne wanda yake ruguza gwamnati, abu ne wanda yake lalata aikin gwamnati. Zargi na cin hanci da rashawa da cuta da zalunci yayi yawa a cikin gwamnatin jihar Kano. Ya kamata mai girma gwamnan jihar Kano ya farka. Ana ganin kimarsa. Irin waɗannan abubuwan suna sa manazarta su fidda rai daga gwamnatin gabaki ɗaya. Zarge-zarge sun yawa a ofis ɗin kwamishinan shari'a, ofisoshi iri-iri na tauye haƙƙin mutane, a cuci mutum, wani ɗan daba ya sare shi, a kewayo ta bayan fage a je a sako waɗannan 'yan daban a sake su su Tafi. Duk mun san irin waɗannan abubuwan. Muna so gwamna ya farka ya taka irin wannan ɓannan birki tun kafin waɗannan abubuwan su fito ƙarara, saboda abubuwa ne waɗanda zalunci baya barin gwamnati ta ci gaba. Allah baya son zalunci, ya ce wala yuhibbu zalimin. Ƙololuwa ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Duk wani nau'i na zalunci Allah baya son shi. To muna samun rahoto da labarai na zalunci, professional impunity a ƙarƙashin wannan gwamnatin, wanda muna zaton cewa ya kamata gwamna ya taka wannan badakalar birki. Wasu abubuwan kuma da ake tunanin cewa ba su faru ba ko mun faɗa, a neme mu ba da bayani, duk mun san waɗannan abubuwan.
To bara je ga barista, batu ake na mai girma gwamna ne ba da umarni a ɗauki ma'aikata a ma'aikatan gona, a ɗauki mutum 1,038, kuma sai ga rahoto ya zo kan teburin ɗaurin ɓoye wanda aka zo musu cewa su sai wannan ofa ɗin, su suka zo teburin ɗaurin ɓoye, ba sharri aka yi ba. Mai girma gwamna ya yi nasa, ya ce a ɗauki ma'aikata, amma wasu ta ƙarshen ƙasa bayan ya juya ya ba da baya gwamna suna sai da wannan ofar, an ce ma naira miliyan 1 suke sai da ita, ana taya ta. Barista, me zaka ce?
To da farko abin da zan ce akan wannan abu, a yi bincike na ƙwaƙwaf. Ka gane ko? A je ƙasan, tunda an yi ofa, duk wanda ya samu ofa ɗin nan, to a yi bincike na gaskiya.
Ta yaya samu?
Ta ya aka ka samu? Jarrabawa akai, fom ka siya, ko kuma godfather kake da shi aka ba shi allocation ya baka? To kaga ta nan gaskiya za ta fito cewa tunda shi a ka'idar aiki advertisement, in an advertisement a ba da equal opportunity ko a aptitude test, ka fuskanta ko? To wannan shi zai nuna gaskiyar lamari, amma ba daidai ba ne ba a dinga amfani da system ɗin ruwa ya bayar guga ya hana. Ka fuskanta ko?
Gwari gwari kan katse ka. Ban ce maka fidda ɗalibai da gwamnatin Kano take daidai ba ne. Amma abin da barista yake ƙoƙarin ya clarifying shine in har gwamnatin Kano za ta fidda ɗalibai waje, ai amfani da adalci da process mai kyau wajen fiddawar, ya kasance cancantattu ne suke iya samun wannan damar. Kowace jam'iyya kake, dole za ka kishi ka kare mutuncin gwamnatin da wasu abubuwa, saboda ka san cewa kimarka da darajarka ta ɗan Kano ce ta kai ka, ba wai damar wani ba. To haka aikin gwamnati yake. In har za a iya yin wancan, to babu dalilin da zai sa a harkar aiki ba za a iya yin ta ba. Kuma ina ba gwamnati shawara, ɗaya ɗayar hanyar da ake samun amana a aikin gwamnati shine a bar komai ya play natural.
To saboda haka a yi bincike na gaskiya, waɗanda suke cikin wannan badakala ta zalunta al'umma da cin amanar ita kanta gwamnati, to bai kamata a ƙyale su su ci gaba da zama akan madafin ikon da za su dinga amfani da damar da suka samu suna cutar da al'umma ba. Ka san da satar amsa da kawo rubabban ma'aikaci, to wallahi duk shi yake hana abubuwa Eh, da malami da ma'aikaci, ka fuskanta, shi yake kawo duk lalacewa al'amura a Najeriya.
Kawo rubabban malami.
Kuma duk sa'ilin da aka ce an ɗau abu za a sai da shi haƙƙin al'umma kasuwa, to ka buɗe wawagegen gibi na a kawo rubabbu gine-gine da suke faɗuwa sakamakon injiniyoyi marasa kyau. Duk wani dai abu da kake gani sakamakon kwak ma'aikata waɗanda suke rubabbu. To saboda haka ya kamata a yi bincike na gaskiya, waɗanda suke da laifi a cikin wannan abun a ɗau hukunci da idace a kansu.
To Allah ya kyauta. Kamar Bello ba sai mu shiga cikin shirin ɗaurin ɓoye kai tsaye, mun yi shimfiɗa kuma gashi lokaci ya ja. Mu fara da batun majalisar wakilai ta gayyaci kamfaninnikan rarraba hasken wutar lantarki da ake cewa discos su 11 su zo su bayyana gaban ta su yi bayani akan gwamnatin tarayya tana bin su kuɗi da adadin sai kai tiriliyan 2 da biliyan 600. Shiru makatau, wai balaguro a kiyama, ba wannan kuɗin ba bayani, kuma gashi ba wutar ma, ba sa ba da wutar.
To, Muzammil, wannan rahoton ya biyo bayan rahoto da shi wani babban ofis ɗin babban mai binciken kuɗi wanda aka fi sani da Auditor General ya fitar tun a shekara ta 2021. Wannan ne ya ja hankalin majalisa a kwamiti na Public Account a ƙarƙashin jagorancin Bamidele Salam. Shi ne ya yi yunƙurin fara wannan binciken, duk da kasancewar dai binciken majalisa a wajen manazarta bai da wani tasiri. Disco ɗin da ake zargi da akan wannan kuɗi da ba su dawo da shi ba na gwamnati, idan ko kuma a tunanina ina tunanin cewa kuɗi ne daga ce tsakaninsu da Gencos. Ita kuma Gencos dama kowa ya san tana ƙarƙashin gwamnati. To ina tunanin cewa wannan dagar kuɗin wuta da suke karɓa ko kuma daga tsakaninsu da TCN, Transmission Company of Nigeria.
Suna karɓar wuta da gwamnati.
Daga ɓangaren TCN, tunda kowa ya san cewa TCN daman Transmission Company of Nigeria yana ƙarƙashin gwamnati. Waɗannan disco ɗin akwai na Abuja, akwai na Eko, akwai na Benin, akwai na Enugu, akwai na Ibadan, akwai na Ikeja, akwai na Jos, akwai na Kaduna, akwai na Kano, akwai na Yola. Kaga mu yi bayani akan na Kano. Na Kano ana bin su wajen naira miliyan 2,073. Kaga biliyan 273 kenan. Ka gane ko? Kuma ni abin da yake ban mamaki, Muzammil, irin waɗannan kamfanonuwan na disco kamata a ce sun bibiyi ma'aikatansu.
Akwai zarge-zarge da yake faruwa da yawa a ƙarƙashin ma'aikatan kan cewa wutan nan in ma fa an saida ta, kuɗin ba a iya maida su. Kuma wutan nan da yawa in an ba da ta, Muzammil, ba ma sa iya ɗaukan ta.
Su raba ta.
Su raba ta. Ka gane ko? Kuma kowa ya san irin zalama da kalata yanayin yadda suke zaƙewa akan maganar kuɗin wuta, kuɗin wuta, kuɗin wuta.
Kuma ba wutar.
Kuma babu wutar. Ka gane ko? Wannan in ka lura tsohon bashi ne wanda aka tara tun shekara ta 2021. Ni a fahimta ta, irin waɗannan abubuwan kamar laifi ne na NERC, Nigerian Electricity Regulatory Commission ne ko?
Hukumar da take kula da harkar wutar lantarki.
Akwai hukuma, menene aikinta? Akwai shugaban hukuma wanda nake ji kwanan nan ma kamar wannan ɗan Kano ne aka saka a cikin shugaban hukuma. Kamata ya a ce jagwal da abubuwa na rashin tabbas da suke a ƙarƙashin wannan disco ɗin, Muzammil, ya zo ƙarshe. Ba ƙasar da za a yi abin da yake faruwa a harkar wutar lantarki irin abin da yake faruwa a Najeriya. Wa'annan kamfanonuwan, babban da tallafi da ake ba su, Muzammil, wanda a zamanin gwamnatin Buhari an ba su wajen tiriliyan 1 da biliyan 800 da sunan subsidy. Wannan kuɗi ne na gwamnati wanda suka karɓi wuta, ya kamata a ce sun dawo da shi, ba su dawo da shi ba. Banda wancan tallafin da aka ba da. Kuɗi da gwamnati take kashewa a ɓangaren wutar lantarki a Najeriya, Muzammil, ya isa ya samo wa da duk Afirka wutar lantarki. Saboda tun daga zamanin Obasanjo har kawo yanzu, kuɗin da aka kashe a harkar wutar lantarki a Najeriya ya fi ƙarfin ma a kira shi malala gashin tinkiya. Saboda haka ita majalisa muna sa rai in ta ga dama ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Amma ni a fahimta ta, wannan tsarin na Gencos, TCN, Disco kamata ya zo ƙarshe a ƙasar nan, tunda an gwada shi ba a samu wata natija ba, ba a samu ci gaba ba. Kamata ya a dawo da tsohon tsari gabaki ɗaya. Waɗannan kamfanonuwan ta tabbata ba za su iya ba. A yi reviewing ɗin wannan agreement ɗin, a yi terminating ɗin shi, harkar wutar lantarki ta dawo ƙarƙashin gwamnati. Najeriya tana da hanyoyi da dama wanda za ta iya samar da wutar lantarki. Megawatt na wutar lantarki a yanzu ba abun wahala ba ne. Muna da hasken rana, muna da coal, muna da iskar gas, muna da normal iska da take kai kawo, muna da abubuwa da yawa da bai kamata a ce ana kukan matsalar wutar lantarki a Najeriya ba. Akwai ƙasashen da, Muzammil, da hasken rana kawai suka dogara, amma suna generating megawatt sama da 50,000, duk ga irin South Africa nan da sauransu. Amma mu da Allah ya albarkace mu da komai, muna da kogi, muna da abubuwa da dama, amma harkar wutar lantarki ta zama wani ɓangare wanda za a iya cewa kusan jagwalan da yake cikinsa ya yi yawa.
Allah ya kyauta. Barista, ban san kai ya ka kalli wannan batu na kira da shi majalisar wakilai ta ba ga shi ko kuma ga kamfaninnikan rarraba hasken wutar lantarki su 11 kan bashin da gwamnatin Najeriya take bi har tiriliyan 2 da miliyan 600,000.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato ka san ita ɓangaren da ya shafi harkar wutar lantarki yana daga cikin ɓangarorin da a Najeriya ake wa talaka shaƙun mashaƙo. Tattalin arzikin Najeriya ake masa shaƙun da za a halaka shi. A wannan abubuwa za ka ga ba sabon zance ba ne. Waɗannan kamfaninnika na wutar lantarki, ka ga inda suke yin sakaci da bawa al'umma abin da ya shafi harkar wutar lantarki. Amma at the end of the day, ka fuskanta ko za ka ga gwamnati ce take ba su kuɗaɗe. Wutar da ake ba su suke zuwa suke kuntatawa al'umma. Kwanan nan kake magana cewa akwai wuraren ma da in an je pole waya ake sare musu. Saboda me? Talakawa sun kasa biyan wutar lantarki. Ga su su kuma haƙƙoƙin al'umma wanda duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi a kansu ɗibge a wuyansu da ba za su iya biya ba. Kaga idan ka kalla, akwai inda zaka ga biliyan wajen 200 da 'yan kai ake bin su. Wasu zaka ga abubuwa gashi nan kuɗi ya kai har tiriliyan 200 da 'yan kai. To ni kamar inda Basi yake kira, ni ma wannan kiran nake yi wa gwamnati. Lokaci ya yi da waɗannan yarjejeniyoyi da aka shiga da waɗannan kamfaninnika na ba da wutar lantarki ba za su iya ba. Ko dai gwamnati ta ƙara taking over ɗin abubuwanta, ko kuma i zamanto an ba da dama duk wanda zai iya, individuals ne, kamfaninnika ne, su zo su gwada ƙwarewarsu na yadda za a dinga samar da wutar lantarki ta kowace hanya ce a Najeriya.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, za mu leƙa sashenmu na talla domin karɓar wannan saƙo.
Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Ga wani saƙo na musamman daga masoyin gwamnan Kano, Alhaji Abbas Sale Farawa.
Ya man lahul mulku wal malakutu, ya ahad, ya samad, ya aziz, ya qawi, ya hayyu, ya qayyum, lillahi alwahid alqahhar, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka masu albarka. Allah ka taimaki gwamnan mu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ka taimake shi, Allah ka iya masa, Allah kada ka bashi da wayansa, Allah kar ka bashi da dabararsa, Allah kar ka bashi da iyawarsa, Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira. Allah ya Ubangiji, duk inda Abba zai je cikin dare ko rana, Allah ka tsara mutuncinsa, ka tsara imaninsa. Allah muna roƙonka, Allah ka raba shi da mahaifiyarsa lafiya. Allah muna roƙonka, Allah duk abin da ya sa a gaban sa na alkhairi, Allah ka tabbatar masa, Allah ka biya masa bukatunsa na duniya, Allah ka biya masa bukatunsa na lahira.
Wannan saƙo ne daga masoyin gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abbas Sale Farawa.
Ga Abba ɗan Kabir Yusuf naka ne masoyinka, ba shi taimako alkahar ya Allah.
To barkanmu da dawowa. Barista, na sake dawowa gare ka, da kai zan buɗe wannan gaba. Akwai jaridar nan ta The Punch. Ban sani ba ko ta ranar 18 ga wata ne, ta fidda wani rahoto da aka yi da sakataren hukumar kula da aikin zuwa ibada na Kiristoci na Najeriya, wanda suke zuwa ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Jordan. To ka san an yi rikici tsakanin Isra'il da kuma Iran, wanda sakamakon wani rikici da aka yi sai zamanto an dakatar da zuwa aikin ibada zuwa ƙasar Isra'il. To yanzu an ɗan samu sauƙi, ba a wannan faɗa. Sai shi wannan sakatare na hukumar da yake kula da aikin zuwa aikin hajjin su ibada kenan zuwa ƙasar Isra'il da Jordan, sai ya fito wasu jawabi cewa yanzu al'amura sun daidaita, an samu sauƙin rigima, za a iya koma ayyukan ibada zuwa Isra'ila da Jordan. To inda gabar take, sai ya ce gwamnati ta ba su tallafi na zuwa wannan ƙasashe aikin ibada kaso 50 Cikin 100.
Cikin 100.
Idan miliyan 10 ake biya, yanzu miliyan 5 ne. A daidai gabar da ita kuma hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ba da sanarwa a wannan shekara cewa in zaka je aikin hajji, kafin alƙalami sai ka ba da, ina ji naira miliyan 8.5 ne suka ba da sanarwa. Al'ummar musulmi an janye musu tallafin aikin hajji, kullun karuwa yake. A daidai lokacin da su kuma nan gashi ana cewa an ba su tallafin zuwa gurin ibada da kaso 50, kuma duka gwamnati ɗaya ce take wannan abu.
Sosai.
Barista, ban san me zaka fara cewa ba.
To da farko abin da za ka yi la'akari da shi, in ka kalli aikin haji, yana ɗaya daga cikin cika-cikan addinin musulunci wanda Allah ya ɗora wa dukkan mumini ga wanda ya sami iko na ije yi aikin haji. Kuma idan ka kalli tarihin shi aikin haji, ka fuskanta ko tun a ƙafa musulmin Najeriya suke zuwa aikin haji, abin da kai da yawa mutanenmu wasu alhazai ne suke tsayawa a Sudan da wasu ƙasashe da suke makamancin haka. To kuma shi aikin haji ɗin nan za ka ga akwai lokacin da al'umma kamar gyaɗa suka dinga rabansa ga 'yan uwa ga dangi, a lokacin bai fi naira 200 ba zuwa 500 a lokacin gwamnatin Shagari. Sanda gwamnatin Shagari ta tafi, gwamnatin su Buhari ta zo. Tun daga sannan aikin hajji ya fara shan wahala.
Gwamnatin Buhari wani zuwa?
Ta soja.
Ta soja.
I zamanto kai kana da halin ma Allah ya baka, za ka iya biya. Gwamnati ta zo da tsari cewa kai da kake da haƙƙin za ka tafi aikin haji, ga ka da kuɗi, amma ba za a baka ka tafi ba, sai dai ka je ka yi ƙuri'a. Ƙuri'an nan kuma kala biyu ce, ko gida ko masallaci. Idan ka ciyo gida, ka ɗauko gida, to ka zauna a gida. Masallaci aikin haji. Sai aka sake samun transformation da gwamnatin Babangida ta zo. Ya yi ƙoƙarin ya za a yi taimaki mutanen arewacin Najeriya. An kafa People's Bank, mutane a nan arewacin Najeriya babu ilimi da yawa da shauransu, al'umma ba su samu sun karɓi wannan kuɗi da za su yi abin nan ba. Daga ƙarshe gwamnatin Babangida sai ta dinga wani abu. In baka manta ba, in ka biya wa kanka aikin haji, idan ka je ka dawo baka taɓa guzurinka ba, ka fuskanta ko, to za ka mai da kuɗin da ka biya da riba. Ka san 'yan Kano 'yan kasuwa ne. A wancan lokacin 'yan kasuwa da suka gano wannan business suka dinga biya wa 'yan uwa da abokan arziki aikin haji. Ka gane ko, mutum sai i biya muku a guzurin da aka bayar, i karɓa, ka fuskanta, i kakkarɓe guzurin, i ba ku ɗan abin da za ku iya tasarrafi da abin da i baka da aikin hajin da ka je, duk a riba take. Shi abin da i karɓa a hannunka na guzurinka ya biya kuɗinsa, ya ci riba. To wannan dalilin ne su ma abokanan zamanmu na Najeriya sai suka ga to ga wani al'umma ana azurta su da dukiyar gwamnati, bari mu ma sai mun je pilgrimage Israel da kuma Jordan, wuraren da suke gani yana da alaƙar tarihi. Amma idan ka duba Addinance da komai baya daga cikin sharaɗin addinin Kiristanci ka je ka ce za ka je ka yi wani aikin haji ko makamancin haka. Kuma idan ka tsaya ka kalla ita kanta wannan hukumar tasu, ka gane ko, wacce ta shafi abin da ya shafi shi aikin wannan da suke zuwa ibada, wacce suke kiranta Nigerian Christian Pilgrims Commission. Da farko sanda gwamnati ta fara sa hannu a ciki ta kafa commission din, shine an yi dokar a shekara ta 2007.
2007.
A lokacin demokuraɗiyyar nan. To abin da ake kira ita gwamnati, musamman yanzu da ike gwamnati ce ta demokuraɗiyya, komai akan ma'aunin adalci ake shimfiɗa shi. Ka ce ka ɗauki 50%, yau in miliyan 10 ne, ka gane ko, ai kamar inda ake zuwa Saudiya yanzu aka ce miliyan 8.5 shine mafi ƙarancin abin da Hajji Commission take ganin cewa shine kuɗin hajjin bana. Ka fuskanta ko? To ka ai da Saudiya da Isra'il duk gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya suke. Saboda haka kuɗin jirgi zai zamanto ɗaya, watakila kuɗin guzuri zai zamanto ɗaya, komai ma zai iya zamantowa ɗaya. Tunda duk Gabas ta Tsakiya za a tafi. Kaga shi ma kana kiran cewa za a je wannan pilgrimage akan duk mutum ɗaya alal takadiri naira miliyan 8.5, wanda gwamnatin tarayya, kamar inda wannan shi executive secretary ɗin hukumar ita wannan Nigerian Christian Pilgrims Commission, Bishop Stephen Adobake, ike faɗar haka, ka fuskanta ko, za a biya musu 50%. Haka yana nufin maimakon miliyan 8.5, kowane Kirista da yake buƙatar zai je wannan aikin zai biya 4,250,000. Ka fuskanta ko? To yanzu gwamnati
Kuma kamar yadda ka faɗa, su ziyara ce. Shi kuma wannan na musulunci shika-shikan ibada ne.
Shika-shikan ibada ne. Wanda kuma ka ga mu zaka ga al misali wanda Allah cewa i haƙƙin Allah ne ga mutane su je su yi aikin haji, duk wanda yake da iko. Wa man kafara fa inna Allah ganiyan alal alamin. Wanda yake da dama ibutulce yaki, to Allah ya wadata gabarin, ba ma shi ba, gabarin gabaki ɗayan al'umma Allah mawadaci ne gabarin su. Addu'a ce ta Annabi Ibrahim da ice duk wani mumini zaka je yana sha'awar Allah ya kai shaf ja'al afidatan minan nasu tahawi ilaihim. Allah ka sanya zukatan mutane ta dinga soyuwar tafiya a je a yi wannan abu. To amma wannan ba shi daga cikin abun nan. To sai kaga in ka ɗauko a sikelin adalci, ina adalci, ina justice, ina equity, ina fairness, daidaito da adalci da ɗaukaka al'umma abun nan. Kuma su waɗanda suke cewa gwamnatin Allah da Annabi suka zaɓa musulun musulun, su zo su yi wa al'umma bayani cewa ta ina wannan abin ya amfanar da al'umman musulmi. Ka fuskanta ko? Ka san akwai bincike ta House of Rep suka yi akan wata badakala da aka yi, kwamiti da aka yi, House of Rep committee, akan badakalar wasu subsidy da gwamnati ta bayar na Hajj Commission. Ka gane, aka yi zargin cewa federal government ta bada kuɗaɗe wajen biliyan 90 da za a yi subsidizing ɗin ma'aikatan aikin haji.
Za a ba su tallafi a lokacin.
Tallafi. To amma sai i zamanto, ka gane ko, abubuwan a wulakance a wulakance.
A wace shekara ne?
2014, 2024, I mean.
Shekarar da ta gabata.
Ta gabata. To saboda haka aka gayyaci ɗaya daga cikin 'yan majalisa, ka gane ko, ya je ya yi bayani me i faru akan wannan kuɗaɗe. Akwai wani memba wanda ake ce masa Soli, shine shugaban kwamitin da i bincike. Akwai wanda i wakilci Hajj Affairs Commission, ka gane ko, shine wani Oloruwaje Elegoba, ike cewa ai wannan kuɗin da aka bayar, wannan 90 miliyan Biliyan 90, to an yi remitting ɗin mafi yawan kuɗin back to federal government.
Biliyan 90 ɗin. An mai da su.
An mai da su, an bayar da dama, an mai musu da hagu. To ka fuskanta ko, wannan babu adalci, babu equality, babu justice, babu fairness. Ita kuma gwamnatin tarayya an zaɓe ta ne ta yi wa al'umma da musulmi da duk kowane irin ma addini yake bi a yi masa adalci. Haka gwamnati take, ka gane ko, shi al'adala asasul milki, amma ba adalci ba ne ba. An yaudari mutane, an amfani da rubabbun malamai, ka fuskanta ko, waɗanda suke sai da ayoyin Allah da kuɗi kaɗan, ka gane ko. Malami me ya haɗa ka da siyasa? Kawai ku dinga mai da mumburaye wanda ya kamata ku zamanto wakilan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wakilan Allah a ban ƙasa, amma ku dinga mai da mambarinku da masallatunku da majalisanku na ba da karatu wajen siyasa.
Amma su mai malamai me suka yi su wayannan malamai a wannan gaba?
Su suka yi kamfen ɗin cewa In ka zaɓi musulmi da musulmi ibada kai.
To.
Ka gane ko? Kuma at the same time, ka fuskanta ko, yanzu an zo ana yin abin da ake mai da musulmai saniyar ware. Ka fuskanta ko? Ai jiya Juma'a. Kuma wannan labarin kan Juma'a ya fito. Su zakokin musulun musulun din su waye suka fito? Suka shiga gaba suke ce maka cewa an zalunci musulmai, an wa musulmai ba daidai ba. Inda akwai adalci and fairness, kamata yi a ce, ka gane ko, ran Litinin shi ma sabuwar sanarwa ta fito cewa aikin haji shi ma an zabtare, duk mutumin da yake da naira 4,250,000 ije yi aikin haji. Kwanan nan na gaya maka akwai a lokacin su Shagari da suka wuce naira 200 zuwa 500 haka ake biya wa al'umma. Shi isa aka dinga biyan ta kamar gyaɗa, a je a biya wa mata, a biya wa 'yan uwa, a biya wa dangi, a biya wa yara. Ka fuskanta ko? Ai abubuwa ne da gangan aka ta'azzara abubuwa da yake wahalar da al'umma. Kuma wannan da ake ba tourism ake tafiya ba, bautar Allah ake tafiya. Bautar Allah nan kuma kaga shi aikin haji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Ka fuskanta ko? Wanda aikin haji cewa i haƙƙin Allah ne ga wanda ya sami iko ije yi aikin haji. Ka fuskanta ko? Mutumin da yake da iko ya butulce, ba shi ba Allah. To saboda haka ya kamata a ce ko menene adalci ake.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, me zaka ce akan wannan rahoto da aka kawo hirar shi babban sakatare na hukumar da take kula da aikin ziyara zuwa ƙasar Isra'ila da kuma Jordan na Kiristoci a jaridar The Punch? Aka hira da shi yake cewa sun dawo da ziyarce-ziyarcen su saboda an samu daidaito na security, tsaro ya samu, kuma akwai ta goma shi na tallafin subsidy na kaso 50 da gwamnatin tarayya ta ba su.
Wato Muzammil, a kullum ita gwamnati hankalinta yana fi karkata ne akan mutumin da ya san kansa kuma ya san me yake kuma yake da wakilci, musamman in ya kasance wakilcin ba kwaɗayayyen wakilci ba ne. Amma in ya kasance akwai waɗansu mutane waɗanda su ne jagororinka, musamman a matsala wacce take kama da addini ko ta shafi addini irin wannan kai tsaye, to mahukunta suna kallo su ga cewa shin ya alaƙar waɗannan da suka ja gaba da kuma al'umma, menene buƙatar waɗannan mutanen a wajen gwamnati, buƙatar yadda za a taimaka wa addinin al'umman nan ne ko kuma yadda su za a biya musu buƙatar su. Ka gane ko? Ita hankalin gwamnati ya fi karkata ga irin waɗannan abubuwan. Wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna kai tsaye jagororin waɗanda suka jagoranci musulun musulun ba wannan buƙatar ba ce a gabansu, kuma ba ita suka kai wa shugaba Tinubu ba. Amma kiristocin Najeriya wannan buƙatar ce a gabansu, shi yasa suke tsayayya suka ga cewa ya taimaka wa abin da ya shafe su. Amma mu da a ce muna da jajirtattun malamai waɗanda za su tsaya su kalle shi su nuna masa yatsa, ba ma za a fara yin irin waɗannan abubuwan ba. Amma ya san cewa idan zaɓe ya zo na shekara ta 2027, matuƙar ya biya wa waɗancan wanda suka tsaya a baya aka zaɓe shi, matuƙar ya biya musu buƙatar su, ko da bai rage wa musulmi wannan kuɗin ba, za a zaɓe shi. Wane ne ya buɗe wannan ƙofar barnar ya janye wa al'umma wannan tallafin? Ai Buhari ne. Kafin zuwan Buhari ai ba a san waɗannan abubuwan ba. Kaga dai musulmi ne. Amma a gwamnatin Buhari a lokacin aikin hajji ya tashi duk shekara yake zuwa da sabon farashi, Muzammil, a gwamnatin Buhari. Kaka ne ko? Kuma malaman nan su suka tokare wa Buhari al'umma shekara 8, duk da kasancewa suna ganin waccan ɓannar da ya je yayi. Ka gane ko? To saboda haka yanzu dan Tinubu ya zo, ko da ya kalli kiristocin Najeriya ya ce ya janye musu, ya biya musu 100% subsidy su tafi Jerusalem su yi ibadar su, kuma musulmi su biya naira ko miliyan 20 ne, ba abun mamaki ba ne. Iya hankalinka, iya yadda za a kula da kai a harkar da ta shafi mulki a Najeriya. Wani lokutan ban fiye zargin masu mulki a Najeriya ba. Duk sanda mai mulki yake mulki a ƙasa, Mozambique, hankalinsa ya fi karkata akan wanda ya san me yake. Duk sanda mai mulki ya gane cewa ga waɗansu dandazon al'umma ba san me suke ba, ba su da buƙata wacce ta shafi ci gaban su, kawai makafi ne su akan waɗanda suke jagororinsu, musamman a harkar addini malamai. Ai kaga yanzu misali a shekara 8 an samu waɗansu malamai marasa tsoron Allah sun tsaya wa Buhari, an yi amfani da waɗansu talakawa ana ziga su sai sun zaɓa. Haka ba za su yi wa Tinubu. Kuma Tinubu ya kalli irin wancan saƙon da aka yi wa Buhari na shekara 8, dan me yanzu zai ɓata kuɗinsa, ya ɓata lokacinsa, ya asara kuɗinsa akan in dai zai biya buƙatun waɗannan mutanen za su yi mai abin da aka yi a Buhari? Ga masu matsala.
To hujja ce na ba za a yi adalci ba?
Shine ai haka mulki yake.
Iya hankalinka iya yadda mulki zai kula da kai, iya gidadancinka, iya dodewa kanka, iya yadda mai mulki zai kau da hankalinsa akai. Musamman mulki irin na Najeriya, duk sanda mai mulki ya samu al'ummar da ta san kanta, sai ya fi mai da hankali a kanta sama da al'ummar bata san me take ba. Al'ummar mu ta arewacin Najeriya, duk mai hankali ya san cewa yadda ake tafiya da yadda muke haɗuwa waɗansu mutane su shiga gaba da sunan addini a ɗaure ɓanna gindi, ya san cewa muna cikin matsala. Kuma babu wani mai mulki a Najeriya da zai zo hankalinsa ya karkata akan mu. Ai wannan abin a zahiri yake, duk mai hankali ya san abu da yake. Ƙololuwar raini da rainin wayo, Muzammil, shine wannan abu. Kuma hakan ba zai hana a samu waɗansu malaman su zo su shiga gaba nan gaba ba, idan sun karɓi abin da za su karɓa, su ce a ƙara zuwa a zaɓe shi, kuma ka tadda dandazon mutane a bayansu suna kabbara cewa za su zaɓa. To kaga mutane sun san me suke? Ai ba san me suke ba. Kuma a haka kake tunanin cewa Tinubu ya zo ya tallafa wa harkar addinin ka bayan jagororin addinin ka ba wannan ne a gaban su ba? Inda wannan ne a gaban su, ba za su zo su yi wa Buhari kamfen a shekara ta 2019 ba. Duk wanda addini ne a gabansa, irin yadda Buhari ya janye wa harkar da ta shafi aikin hajji tallafi, kuɗin aikin hajji ya ninka ya ninka a zamaninsa, yake ganin kamar asara ne a tasarrufi da dukiyar gwamnati a tallafa a tafi wannan aikin hajji, sannan kuma malaman nan su dawo su tsaya a zaɓe shi a shekara ta 2029. Dan me Tinubu zai zo ya ɗau kuɗin sa ya saka a cikin harkar da ta shafi aikin hajji, ga waɗanda in bai musu ba ba su zaɓe shi ba? Kana tunanin cewa akwai kiristan da a irin wannan azabar da gwamnatin nan ta yi wa al'umma zai bi layi ya zaɓi Tinubu in ba dan wannan abun ba? Amma yanzu za su bi layi su zaɓe shi, za a haɗu da waɗancan gidadawan a haɗu a zaɓe shi, sai ya ci zaɓe. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Allah ya kyauta. Batutuwan namu da yawa, a gurguje a barista, mu tafi batu na gaba dangane da batun matsalar tsaro da take ta ƙara tsamari a Najeriya. An kashe masallata can, an yi kidnapping can, an tara hanya can, kullum abin da yake faruwa kenan. To kuma a jiya sai muka ji shugaban sojojin Najeriya da kansa ya fito da sanarwa yana cewa al'ummar Najeriya kowa da kowa ya koyi dabarun fada don ya kare kansa. Combat skills, abin da ya amfani da shi kenan. Barista, ka koyi dabarun fada. In an tare ka, ka kare kanka. Kwamar, ka koyi dabarun fada. Ya ake mahangurba, ya ake naushi a kashe mutum, ka koya, in ji shugaban sojojin tsaron Najeriya. Ba ku ba, masu sauraron mu, maza, mata, yara, kankana, samari, yan mata, kowa ya koyi dabarun fada. Dan an tare ka, ka hambare mutum, in ji shugaban sojojin Najeriya. Barista, bai zaka ci?
Wato idan ka kalli maganar da shi General Christopher Musa yi, ba za ka zarge shi a kai ba. Saboda maganar gaskiya, su sojojin Najeriya constitutional duty da aka ɗauke su su yi aiki, to ba shi suke ba. An overstretching ɗinsu, an taɓe su, aikin da aka ɗora musu aiki ne da ifi ƙarfinsu. Shi a doka aikin da aka ɗauki soja yi shi ne igare territorial boundaries ɗin Najeriya against external aggression, ya kare iyakokin Najeriya daga hare-hare da za a kawo daga ƙasar waje. Shi kuma abin da ya shafi internal security aiki ne na hukumar 'yan sanda da jami'an tsaro na cikin gida, musamman DSS da makamancin haka. To sai i zamanto, ka gane ko, sojojin Najeriya za ka ga operation operation da ake faɗa yayi yawa. Operation Python Dance, Operation Crocodiles Smile, Operation Fansan Daji, ba za su irgu ba, ka gane ko, kowa a tsaye ike. Saboda me? Saboda ta'addanci kala-kala, da an biyo ta nan sai i canja wannan salon, da an biyo ta can sai i canja wannan salon. Ka fuskanta ko? To saboda haka al'umma, high time ne da i kamata al'umma a ƙoƙari a dinga ba wa juna tsaro. Ka gane ko? Kuma waɗannan abubuwan da suke faruwa, ai magana ba iya kaɗai nan ya faɗa ba. Shi idan ka kalla, in za ka yi masa adalci, Christopher Musa, akwai lokacin da ike magana NGOs, waɗannan ƙungiyoyi non-governmental organization, ike zargin su da haɓaka ta'addanci a Najeriya. Ike cewa yanzu abin mamaki ne, mota cike da kayayyaki za ta taho tiryan tiryan tiryan, sai ta zo daidai inda maɓoyar 'yan ta'adda take, sai a ce tirela ta lalace a nan, wanda wata watakila makami ne, wata kayan abinci ce, wata, ka fuskanta ko, 'yan ta'adda za su zo su ɗebe a maɓoyarsu, kuma direban da ibar motar ta da sunan ta lalace shi zai zo ya ɗau tirela.
Ba za a masa komai ba.
Shi zai zo ya ɗauki kayansa. Ka fuskanta ko? Har kira ike ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo Najeriya tallafi akan irin waɗannan abubuwan da ake faruwa na activities ɗin waɗanda kuma NGOs ɗin daga ƙasashen waje suke, su suke ba da kuɗi, su suke ba da kayan aiki, da sunan za su ba da tallafin karatu, da sunan za su ba da tallafin lafiya, da sunan za su ba da tallafin abubuwa da yawa. Ka gane ko? Every nook and cranny, kowane sako da lungu na Najeriya suna shiga, wanda kuma da yawa ayyukan ta'addanci suke.
Christopher Musa ya yi magana cewa lokaci ya yi da Najeriya take dabda ta bayyana sunan masu ɗaukar nauyin ta'addanci. To amma in ka kalla wannan gwamnatin Buhari shekara da shekaru ta yi wannan ɓaɓatan ta kasa. Ka gane, Amerika ta ce za ta printing ɗin list ɗin masu ɗaukar ta'addancin Najeriya, an kasa. Ka fuskanta ko? Amma akwai list ɗin da gwamnatin Najeriya ba ta isa ta bayyana ba. Amma akwai ɗan majalisar wakilai a Najeriya already ya bayyana cewa masa'uliyar Boko Haram da ragowar ISIS da wasu abubuwa USAID, USAID, ka gane ko, ita take ɗaukar nauyinsa.
Daga Amerika.
Daga Amerika, ka fuskanta ko? Kuma kai abin da ya baka mamaki, al misali ta'addojin nan da ake yi a Najeriya, dan majalisa ne na wakilai yake faɗa, wanda shi kuma gwamnatin Trump ya zo da, kaga idan ka kalla ta da ƙayar baya ta farko a Najeriya da ragowar ƙasashe su ISIS suwaye, ai zuwan Trump ne da idakatar da duk waɗannan kuɗin na tsiya da suke, shi ɗan kasuwa ne, suke fita daga aljihun Amerika, duk abubuwan suka yi abin nan. Amma 'yan Najeriya a lokacin suka dinga kakkar gangar wai Buhari ne. Ka fuskanta ko? Amma ga gaskiyar lamari, Trump ya taka wa abin kafa a mulkinsa na farko, yanzu ya sake dawowa ya yi maganar abin nan, amma a nan gida ba wanda ya isa i buɗe baki ya ce USAID ce take tallafa ta'addanci a Najeriya. Ka fuskanta ko? Da kuma ragowar abubuwa. Kaga dai mu yanzu daga gwamnati, daga bakin Christopher Musa ya yi maganar NGOs. Daga Amerika bayani ya fito, wannan hukuma ta Amerika. To akwai kuma waɗanda aka ce 'yan siyasa ne na gida da su ma suke tallafar ta'addancin abin nan. Ai kwa ya kamata su 'yan siyasa ɗin nan na gida, ka gane ko, a ce gwamnati ta san su waye, amma a kasa ɗaukan mataki a kansu. Whether a cikin kaga 'yan siyasa aka ce, to kaga ko 'yan siyasan nan watakila ko a jam'iyya mai ci suke ciki, ko a jam'iyyun adawa suke ciki, ya kamata ku hannun shari'a a kama su, a ce ga su a gaban shari'a. Amma a ɗauɗe hannu a dinga kashe bayin Allah ana layya da su. Ka fuskanta ko? Yanzu a Malumfashi bayin Allah sun fito da zummar za su yi sallah, ba su ciwo kowa ba, ba su zubar wa kowa ba, aka zo aka kama mutum 27 aka yi musu yankan rago. A wace shari'a Allah ice a yi haka? Wannan ba setback ba ne ga kuma cin mutunci ga Najeriya, a ce ga wasu gidadawan 'yan ta'adda a daji, shikenan gwamnati ba za ta iya mobilizing sojojin Najeriya da suka iya bibiyar dukkan ƙasashe da ake yaƙi a Afirka, suka je suka gwanzar da zaman lafiya, a ce amma wasu gidadawan 'yan ta'adda ba za a iya mobilizing ɗin troops su je su kamo su a gurfanar da su a gaban shari'a ba. Wannan abin ai abin takaici ne. A ce ƙasa da muke da dakarun sojojin sama, muke da dakarun sojojin ƙasa, muke da na ruwa, muke da NIA, muke da DSS, muke da dukkan jami'o'in tsaro, Ake kashe kuɗi na al'umma, amma a ce wasu gidadawa da ba za ma su iya bawa kansu security ba da sim.
kuma ake kashe kuɗi.
Yanzu wani irin lalacewa ne a ce wai wani malamin addini zai iya zuwa iloketin ɗin inda su Turji suke, amma gwamnati ta ce ta makance ba za ta iya ganin inda suke ba. Ai kaga wannan abu wasan kwaikwayo ne.
Kamar Bello Basi, kai ya ka kalli kalaman shi shugaban sojan Najeriya kan cewa kowa ya koyi dabarun faɗa ya kare kansa?
Muzammil, na ji bayanan Christopher Musa gabaki ɗaya, kuma na yi nazarin su, to amma abin ya bani mamaki sosai da sosai. Na so a ce lokacin da ya bayanin nan, bayanin cewa ya sauka daga kan kujerarsa, ya sauka ba zai iya ba, shi ne zai biyo bayan bayanin nan. Na farko a cikin bayaninsa ya nuna cewa mutane su koyi irin faɗa na zamani domin su ba wa kansu kariya, amma idan suka ji harbin bindiga su cika wandonsu da iska. Ka gane ko? Su waɗanda fa ake rigimar da su, waɗanda suke zuwa su yi ta'annatin nan, ba fa faɗan hannu ake da su ba, ya kamata ya gane AK-47 yake su girgewa. To kaga in zai yi wa al'umma adalci, kamata ya ce al'umma su mallaki AK-47 don su kare kansu, mu ba za mu iya ba. Ita ce magana ta gaskiya. Ƙasa in ta tsinci kanta a cikin yanayi irin wannan, cin hanci da rashawa da kuma ya kasance ɗayan biyu ne a cikin harkar ta'addancin nan, Mozambique. Ko muna da shugabanni gidadawa waɗanda ba san abin da suke ba, ko kuma muna da shugabanni azzalumai waɗanda su suke yin wannan abu. Ni ban yarda cewa ƙasashen waje su ne 100% suke ɗaurewa wannan ta'annatin da ake gindi a Najeriya ba, domin ba Najeriya ba ce ƙasa.
Akwai ƙasashe da yawa a duniya, ko da ƙasashen waje suna ɗaukar nauyin ta'addanci, Muzammil, to yana da alaƙa da lalatattu gurɓatattun shugabanni gidadawa. Idan suka sami irin waɗannan shugabannin, za su yi amfani da wannan gurɓatar tasu su cimma waɗannan burukan nasu. Me isa ba su safi sauran ƙasashe maƙotan Najeriya sun yi wannan ta'annatin ba? Kwaman Nijar nan maƙotan Muzammil, yanayin rayuwar da ake cikin aminci da tsaron da yake ƙasar baya Najeriya. Duk duniya babu inda tsaron ƙasa da mulki ya lalace ya taɓarɓare irin abin da yake faruwa a Najeriya. In banda tsantsan renin hankali, Muzammil, in banda tsantsan renin hankali, gwamnati ta san inda za ta je ta zauna da sojoji da 'yan sanda, a yi sulhu da 'yan daba, a yi hira, ga 'yan ta'adda ana kallon su, ga jami'an tsaro, amma kuma daga baya a kewayo a ce mana ana neman su. In har za su inda za ta je ta neman su da waɗansu gurɓatattun malamai a je a zauna, Muzammil, dan me yasa ba su kama su ba? Kaga maganar neman su da ake ƙarya ne. An san inda za a haɗu da su ana sulhu, amma mu an san yadda za a raina mana hankali a ce ana neman su wanted a digital world a karni na 21. Ɗayan biyu ne a wannan sabgar. In har gwamnatin Najeriya ba za ta iya taka wannan badakalar birki ba, to kowa ya sauka. Kuma ina kiran 'yan arewacin Najeriya, Muzammil, wannan abu ko mutanen nan su taka bannan nan birki, ko kuma mu fito kwanmu da kwarkwatar su mu kada su a zaɓe mai zuwa, saboda jihohin da wannan jagwal ɗin bai zo ba, Muzammil, daf yake da zuwa. In har ta'addanci zai je Manumfashi, ina Manumfashi ina Gwarzo. Muna ci gaba da zuba ido, wannan abin towa yake, towa yake, towa yake, sai ya cinye arewa maso yamma baki ɗaya a Najeriya. Kuma gwamnatin Najeriya ya nuna cewa bata damu da abin da yake faruwa arewa maso yamma ba. Just a recent aka kashe mutane a Benue, shugaban ƙasa ya je ya yi ta'aziyya, ya yi maganganu, matar shi ta je ta bada kuɗi. Amma yanzu an kai gabar da za a iya kashe mutum 20, 50 a arewacin Najeriya har zuwa 100, ba wanda zai magana. Wannan yana nuna maka cewa strategically ƙasar kamar ma bata cikin Najeriya ne. To wajibi ne mu gane cewa ni na sha gaya ma a wannan teburin, billahi allazi la ilaha illa huwa, Muzammil, har gwamnatocin jihohi suna da yadda za su taka wannan ɓannan birki, domin babu wanda bai san cewa wannan abin akwai masu hannu a ciki ba, gwamnan da bai sani ba. Ai akwai lokacin da aka yi launching din Boko Haram a Najeriya, akwai hadda Yola, hadda Yola. Me yasa aka daina yi a Yola? Ai mu mun san wani babban mutum a garin da ya fito ya ce tun da ya ga gwamnati ba ta iya ba, shi ma zuwa ya haɗa yan daban sai ya kore su. Gwamna, ana turo maka grant din mutane, ana kashe mutane, ba za ka iya ɗaukar mataki ba, sai ka fito ka ce idan ka ɗauki mataki ko an ka haɗa yan banga wahala kake sha, kana samun ƙorafi, kana samun abubuwa na challenges da yawa. Me amfanin ka? Ka gane me nake nufi? Abu ne wanda lokaci yayi da ya kamata a ce mun tashi mun yaƙe shi. Ta tabbata tsantsan rainin hankali ne da rainin wayo. Kuma arewacin Najeriya, wallahi Muzammil, in dai ka san me kake, ka tsinci kanka a cikin wannan al'umma, kullum kana cikin damuwa da takaici da bakin ciki, saboda al'umma ce wacce sai ka rasa ina aka dosa. Allah ya haɗa mu da talakawa gidadawa, shugabanni azzalumai marasa tsoron Allah, malamai marasa tsoron Allah, makwaɗaita waɗanda in dai zaka ba su kuɗi za su yi ba kowane irin ta'annati na ɗaurewa azzaluman shugabanni gindi. Kuma al'umma fa ta arewa ta gane, wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, talakan arewa sai ya tashi ya san me yake. Duk waɗannan mutanen sai ya ajiye wani magana siyasa. Mutanen nan duk jam'iyyar su ɗaya.
Allah ya kyauta.
Mu tashi mu kada mutanen nan gabaki ɗaya a zaɓe mai zuwa, wallahi Muzammil, saboda ba su da wani amfani. Wannan set ɗin da tun daga shekara ta 2015 aka yanzu ba a taɓa one set na shugabanci irin waɗannan mutane.
To Allah ya kyauta.
Babu abin da suka sani.
Kamar saboda lokaci.
Da dukiyar ƙasa su sai motoci su ji daɗi.
Allah ya kyauta.
Komai a cikin ƙasar nan, Muzammil, wallahi.
Allah ya kyauta.
Arewacin Najeriya.
Allah ya kyauta. Masu saboda yanayin lokaci, Kwamar Bello ba sai fage, sai dai mu ci Allah ya kai mu mako mai kama insha Allah.
To amin amin Haji Muzammil.
Barista Umar Usman Dan Baito, sai dai mu ci Allah ya kai mu mako mai kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu sauraro, a nan za mu gimtse shirin saboda yanayin lokaci. A madadin Honorable Amanullah Aman Muhammad, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.